Ya ce.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه، فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Allah ya ce kamar haka abokan tarayyarsu suka ƙayatar wa ma da yawa daga cikin mushrikai kashe 'ya'yansu. Allah ya ce shuraka'ahum liyurduhum, domin su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, don su cakuɗa musu addininsu su batar da su. Jama'a mun fahimta? Haka kawai aka sa musu tunanin waɗannan 'ya'yan da suke aihuwan ba za su rabu da talauci ba, sai su kawo kashe su, musamman 'ya'ya mata. Ai addinin musulunci, wato ko da kowa ba zai yi musulunci ba, mace wallahi bai kamata a ce ta yi wasa da addini ba. Yanzu duk wannan hakkin mata da ake ta kururuta duk ba ƙarya ba ne. Kar ka kalli wai irin ƙasashenmu da ake ganin ba su waye ba, duk ƙasashen Turai ɗin ka je ka duba mukamai aka zo bayarwa, ina ne aka taɓa bayar da mukamin maza daidai da mata? Wani abu ne da ake faɗa a baki, amma a haƙiƙa an san ƙarya ne, dama ba zai yiwu ba. Sai an zo ba da kwamishinoni sai a ba mata biyu ko uku, sai an zo ba da ministoci sai a ba mata biyu ko uku. To ina hakkinsu in dai da gaske ne? Ina hakkinsu? Ina hakkinsu? Jama'a mun fahimta? Yawa, to amma kai talaka ne za a zo a kururuta maka hakki, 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 hakki da sauransu. Hakkin mata wallahi ba wanda ya tsare musu hakkinsu irin addinin musulunci. Wallahi Allah. Tsarin da musulunci ya ma ya mace, tsarin da musulunci ya ma ya mace, lokacin da aka haife ta take hannun iyayenta, tanadin da aka yi wa babanta na kula da ita da ba ta tarbiyya har zuwa a aurar da ita, annabi ya ce akan wannan kawai da a bashi aljanna. Yadda aka yi magana akan kula da ya mace da yadda za a bata tarbiyya, tsayawa a kanta da makamantan irin waɗannan, ba a yi irin waɗannan maganganun akan ɗa namiji ba. Tana fita daga gidan mahaifinta, yanzu ta faɗa gidan miji. Annabi ya ce duk kuɗin da mijin zai kashe, ko yaƙi za a fita fi sabilillahi ya bayar, ko ‘yan bawa ne, ko miskini ya bawa, duk abin da ya yi, kuɗin da zai kashe mai iyalinsa Allah ya fi ba da lada a kai. Haka ne ko? Gobe ko jibi ta zama uwa, ‘ya'yanta kuma aka ce kyautatawa tana da kaso uku kafin ubansu yake da kaso ɗaya. Don Allah an tauye mata hakinta? Ina ‘yancin mace? Yau duk wani abu da za a yi talla a duniya da kaskantacce da walakantacce, hoton mace ne a jikinsa. Wannan girmama su ne ko kuma abin nan? Tallan fenti hoton mace, tallan gas hoton mace, tallan biredi, sabulun wanka hoton mace. Yanzu wadda suke da wannan tsarin suna girmama ya mace? Ka duba duk wani talla da za a yi yanzu mace za a saka ita ce 'yar tallan. Yanzu wacce take da girma a cikin al'umma bai kamata gwamnati ta yi doka don a tsare musu kimansu ba? Abin da ya kamata kenan inda suna da kima. To yanzu a musulunci a baka lasisin talla da ya mace? A baka lasisi ka yi tallan wani abu da ya mace, ka isa? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda 'ya'yan jama'a suke lalacewa a harkar social media.
Mata ne da ka gansu, ba fa na layi ba, ba wacce ta bar gidan ubanta ta tafi wani waje ba, a cikin gidansu za ta ɗauki wayanta suna ɗaukan kansu suna rawa suna kaza. Wannan ba child abuse ba ne? In an mata aure ne a shekara ƙasa da 18, to nan kuma an ci mutuncinta. Yanzu gidan gala da ake zuwa ake kallon wannan shedancin, akwai dokan kar yaro, karkarmin yaro ya shiga? Ina duk suna shiga. Wannan ba child abuse ba ne? Yes. To amma da yake do anything da yake alaka da musulunci, zaka ga wannan anan idon su yake kai, anan idon su yake kai. Amma duk wani walakanta ya mace da za a yi, don Allah, don Allah, akwai wacce ta walakanta ya mace kamar wacce za ta fito social media ta bayyanar da tsiraicinta, ta yi rawa, duniya yana kallonta? Yanzu in akwai masu cin mutuncin mata, ba waɗannan za a je a kama ba? Ba su ya kamata a je a kama ba? To duk hukunci ne dama na jahiliya. Idan abun zai biya musu buƙata, fa ni'ima, za a bar shi. Idan abun ya shafi Allah, sai su je su yaƙe shi, sai su je su yaƙe shi. Ka dubi da yanzu yadda ƙananan yara rayuwarsu ta shiga haɗari a harkar social media, wadda inda al'umma ce mai tausayi, wallahi akan yaran nan akwai abubuwan da ya kamata a rufe su, wallahi Allah, saboda inganta musu rayuwarsu, tsare musu mutuncinsu da darajarsu, saboda gobe su ne al'ummar, su ne jagororin al'ummar. To yanzu za ka gani a social media, za ka ga yaro ɗan shekara 5 ko 10 da yarinya 'yar shekara 7 ko 10 suna rawa, suna mamin waƙa, ana kallon su. Wannan ba child abuse ba ne? Ni kun gane ko ba gane ba? Za ga yaro ɗan ƙarami da yarinya wadda ba su san ma me ake ciki ba, an sa musu waƙa suna bi, ana ɗaukan su kuma a yaɗa. To karka su duk agunsu wannan wayewa ne, wayewa ne, duk agunsu wannan wayewa ne.